Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Ina Masoya. Shirin da yakan zo ma mai kallo daga wannan kafa ta Jaridar Amana. Shirin da yakan kawo batutuwan da ya shafi ma'aurata da ma masoya baki ɗaya, ta hanyoyin da za su bi wajen ƙara inganta soyayyar tasu da kuma jin daɗin soyayyar tasu a kowane lokaci. Kamar kullum, sunana Zainab Yahaya, Zainabu Abu mai tagwayen suna.
‘Yan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su tsaf sun shirya. Kasuwa janki, wannan magana mai daɗi, iya sha hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, sai shirya kadar sarerau da kin hauta kin wada rame.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, 'yan mata.
A cikin shirin namu na yau, za mu taɓo ɓangaren abubuwan da ka iya kashe aure cikin sauƙi. Akwai abubuwa da dama da suke kashe aure, sai dai waɗanda za mu taɓo a cikin shirin namu na yau sun fi saurin kashe aure. Waɗannan abubuwa kuwa sun haɗa da rashin sauke haƙƙin juna. Wannan matsala ce babba da ke saurin kashe aure. Yana da kyau ma'aurata su san haƙƙin da ya rataya a wuyansu kafin auren, domin kowanne na da haƙƙoƙin da ya rataya a wuyan shi. Gazawan ɗaya daga ciki na iya kawo rabuwar aure. Na biyun kuwa shine rashin fahimta. A irin wannan yanayin, ƙaramar magana na iya kawo rashin fahimta, wanda hakan na iya jawo mummunan fassara, wanda hakan na iya jawo matsalar da saki na iya shiga. Yana da kyau ma'aurata ya zamana suna da kyakkyawan alaƙa da kuma fahimta a tsakaninsu, ta yadda duk abin da ɗaya bai fahimta ba yana da damar neman ƙarin bayani.
‘Yan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su tsaf sun shirya. Kasuwa janki, wannan magana mai daɗi, iya sha hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, sai shirya kadar sarerau da kin hauta kin wada rame.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, 'yan mata.
Na uku a cikin waɗannan jere-jeren ababe da ka iya kashe aure cikin sauƙi shine kwatanta juna da wani abu ko kuma wasu mutane. Wasu ma'auratan na iya wato nuna gazawar ɗaya daga ciki, musamman a cikin mata, ta inda za ta riƙa misalta ta inda za ta riƙa misa wato ta inda za ta riƙa misali da tsohon mijinta idan ta taɓa aure, ko kuma ta riƙa misali da yanda wasu mazajen ke kula da matayensu. Hakan nan su ma mazan suna da wannan hali na nuna wa matansu cewa wata can ta fita. Irin waɗannan misalai na iya kawo ɓacin rai, wanda kuma duk wanda aka yi wa irin waɗannan kalamai na iya furta dukkan furucin da ya fito bakin shi, wanda hakan na iya kawo rabuwar aure.
‘Yan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su tsaf sun shirya. Kasuwa janki, wannan magana mai daɗi, iya sha hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, sai shirya kadar sarerau da kin hauta kin wada rame.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, 'yan mata.
Idan muka tsallaka ga na huɗu kuwa, yawan shigo da 'yan uwa ko abokai. Wannan shi ma ba ƙaramin taka muhimmiyar rawa yake yi ba wajen raba aure. Idan har ma'aurata ba za su iya riƙe wato ko kuma daidaita tsakaninsu ba idan har sun samu saɓani, to hakan zai iya kawo musu naƙasu a aurensu. Domin gayyato iyaye, abokanai ko 'yan uwa a cikin zamantakewa ba ƙaramar illa ba ce ga ma'auratan. Zai iya yiwuwa su yafe ma junansu, amma iyayensu ko 'yan uwansu suna nan riƙe da abun, Wanda da zaran saɓani ya kuma shiga, kika ɗibi jiki ko kuma ka ɗibi ƙafa ka je ka kai ƙara, to fa za a iya tuna maka abin da abokiyar zamanka ko kuma abin da mijin naki ya taɓa yi, wanda hakan zai iya hasala zuciyarki har ya zamana kina ganin rabuwar shi ya fi muku. Idan muka tafi ga na biyar, wato zargi, wanda shi ma ummul aba'isi ne mai girma wajen raba aure ko kuma wajen kawo rabuwar aure. Zargi shi ne abu mafi muni a rayuwar ma'aurata, kuma yana taka muhimmiyar rawa wajen kashe aure. Zargi ke sa wasu ma'auratan su riƙa bibiyar wayar junansu domin ganewa idonsu irin abubuwan da suke aikatawa. Ko miji ya dinga bincikar wayar matarsa. Zargi shi ke sa wasu ma'auratan bibiyan junansu domin ganewa idon shi abin da matarsa ko kuma ganewa mijinta irin abubuwan da mijinta ke, ko kuma gane ma idonta irin abubuwan da yake aikatawa a waje, wanda hakan yana iya kawo illa mai girma sosai. Duk ƙanƙantar zargi, in dai akan wacce kake so ka aura ne, to haƙura da auren shi ya fi maka alheri, saboda ko da bayan auren ne, to wannan abun fa yana nan a zuciyarka, kuma za ka ci gaba da bibiya ne, wanda kuma mun san zargi abu ne da yake kashe aure sosai. Da fatan za mu zauna mu yi ma kanmu karatun ta natsu, sa'annan kuma ma'aurata su gyara halayyarsu. Su ma saurayi da budurwa yana da kyau a samu kyakkyawan fahimta da alaƙa mai kyau. To masu kallo, a daidai wannan lokacin kuma za mu ja labulen shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo muku a inda ya zo, ni Zainab Yahaya, Zainabu Abu mai tagwayen suna da na gabatar, nake cewa mu tara a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Ina Masoya daga jaridar Amana.
‘Yan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su tsaf sun shirya.